Wannan da kuke ganin shi, wannan shine Gaddafi, shugaban ƙasar Libya, wanda ya yi ƙoƙarin ya ƙirƙiri kuɗi na bai ɗaya na Afirka gaba ɗaya, wato African United. Kamar yadda Turawa nan Europe suke amfani da kuɗi ɗaya. Idan ka zo Germany suna amfani da euro, in ka tafi France suna amfani da euro, in ka tafi Spain, Italy, duka kuɗi ɗaya suke amfani da shi, kuma ba boda tsakaninsu, kawai mutum zai tuka mota ya shige ya wuce. So Gaddafi ya yi ƙoƙarin ya wannan abin, aka kai shi ƙasa. Saboda mene? Ƙoƙarin da ya ƙirƙiri wannan kuɗin, aka mene, aka gama da ba fa na duniya ba, iya na Afirka ne fa. Kuma ka sani, wa'annan mutanen guda biyu ga gansu, wannan shine Dr. Kokkalis, wannan kuma ita ce Chengdiao Fan, mata da miji ne. Wa'annan su ne yanzu suka ƙirƙiri kuɗi na duk duniya da za a yi amfani da shi gaba ɗaya duk duniya. Watan wani kuɗi ne? Pi Network, Pi Coin. Wa'annan mutanen su ne suka yi wannan abun, kuma ga sanan sun ci lafiya, har yanzu ba a kashe su ba. Ba fa kuɗin Afirka ba fa, kuɗi na duk duniya. Ka je kai bincike, duk mutumin da ya ƙoƙarin ya ƙirƙiri kuɗi na bai ɗaya na duniya, to baya zai wuya ya wata guda zaka da an ce ai ya mutu ko an gama da shi. So amma wannan mutanen gashi fa sun fito har yawa gobe. Shekara nawa? Mun kai shekara 7 yanzu muna mining din wannan abin da kuka gani, Pi Network. Shekara 7 muna mining na Pi Network. Ga wanda ya ƙirƙire shi ne, shine wanda ya ƙirƙiri shi Pi Coin. So gashi nan kuma ɗan ƙasar America ne, kuma America yanzu bata fito ta ƙare ta ce ƙarya yake ba, ba a yadda ba. Kuma ba wai ya ɓoye kanshi ba ne ba. Wanda ya BTC, Bitcoin, ba a san kowaye ba, har yanzu neman shi ake, an sa maƙudan kuɗi a nemo shi ma ba a gan shi ba, ba a san wane ne ba. Amma shi wannan ya ƙirƙiri kuɗi da zai zama kuɗin duniya gaba ɗaya, gashi nan har yanzu kuma ya nuna fuskar shi, kuma an san inda yake. Ba kuma mutum ba ne ordinary mutum, mutum ne wanda yake karantawa a mene, a Stanford University, wadda take cikin America, babban university wadda ita ce in bata zo na ɗaya ba a duniya za ta zo na biyu. A nan fa yake karantawa, kuma abin da yake karantawa blockchain technology yake karantarwa. Amma kaga mutumin nan ya fito ya ce ga wani abu, kai ka zauna ka ce ba za ka yi ba. Ni na fita haƙƙinka, na san ko mu jima ko mu daɗe sai ka zo ka ce Allah sarki Cizo yayi yayi da mu mai abin nan, ba irin zagin shi da cin mutuncin shi ba mai ba. Amma Cizo bai taɓa fitowa ya zage wani ba. To me zan ya zan zage ka? Na san abin da nake faɗa akai, baka da masaniya akan shi. Ko ka zage ni ba zan ma, baka san me kake yi ba, baka san me nake magana akai ba, shi yasa ka zage ni ko ka ci mutunci na, ba zan rama ba. Kun gane? Duk wanda ya zage ni wallahi na yafe masa, na san baka san me nake magana akai ba. So amma ina gaya muku, duk abin da kaga na magana akan shi, sai ka bincike ka ga menene. A ƙarshe ina so in gaya muku, duk yadda zaka yi a rayuwa ka mallaki wannan abubuwan. Yanzu ga wannan, ka je ka buɗe Berry Chat Network, shi daga South Korea yake. Yi maza ka je ka buɗe shi, zan sa maka bidiyo yadda ake buɗe shi. Sannan duk wanda ya san cewa kuma yayi Interlink, Interlink sun sa dala 50,000 za su raba mutane World Cup da za a buga a America, kuma za su ɗauki wasu daga ciki za a kai su can. So ka yi ƙoƙari shi ma ka buɗe shi. A ƙarshen bidiyon nan duka zan sa muku bidiyo ka ga yadda ake. Allah subhanahu wataala ya bamu, Allah ya bamu sa'a. Jama'a, ina gaya muku, BTC, lokacin da aka yi mining ɗin BTC, gwamnati ba wata ta fito ta ce je ka siya wani abu ko kuma ka siya ka ajiye wani abu ne nan gaba. Amma su sun siya sun ɓoye, da masu kuɗin na duk duk sun siya. Kai yanzu kana jiran wasu wani ya ce ka zo kai. Ai ka gode ma Allah ma ni da na zo ne bincike na zo na gaya maka. Amma kai naka binciken, ba maki ka binciko abin da ma ni ban zo na faɗa ma ba. So ka tabbatar da cewa fa ka sani, America, China, Germany duka suna da BTC. Ka je ka duba gani. Bitcoin suna da shi da yawa, gashi na suna ga sun ce suna da guda kaza, suna da kaza. Ka duba ga wani ƙasa ne, wata ƙasa ce yanzu ka duba wata ƙasa ce wadda ta fi BTC a duniya gaba ɗaya. Ka dube su, ga ƙasashen nan, ka dube su, ka gan su nan, ka dube su. Kai kuma an ce kai wannan abun, a wancan lokacin mutane sun ce ba za su yi ba, dariya suke, kamar yadda ake wa yan Pi dariya haka ake wa yan BTC dariya. A wancan lokacin ana cewa ai BTC da kai dala kaza, ana masa dariya. A yanzu magana take, BTC guda dala 83,000. A wancan lokacin wata 3 da suka wuce baya dala 200,000 da wani abu, ai dala 200,000 ba wani abu. So ka tabbatar da ka mallaki wa'annan kwasa kusan ku kallo na bidiyon, kuma ka tabbatar da ka yi sharing domin wani ma ya gani amfana. Kai ka je ka ɓata lokaci a TikTok kana ta rawa, ga abu an kawo ma, kamar yadda wancan lokacin muka yi ganganci muna ta yin tugo ba mu sani ba. So ni na fita haƙin ku, na kawo muku abin da zaka taimaki kanka da ƴaƴanka. Idan baka yi ba, nan gaba ƴaƴanka za su yi kuka da kai su ce me yasa baka yi ba, gashi sun ganka kana da waya a lokacin, kuma kyauta ne, ba kuɗi zaka sa ba, kamar yadda aka yi BTC kyauta. Gashi yanzu duk guda dala 80,000 da wani abu, a kuɗin Najeriya ana magana naira miliyan 100 da wani abu. So a kalla bidiyon nan, kai sharing domin wani ya gani amfana.
So zaka ga yadda ake yi, kuma zan nuna ma yadda zaka cire kuɗinka hankalinka kwance.
Da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gan shi a rubuce a cikin Play Store.
An ka rubuta zai fito. Idan ya fito ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi install din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa okay, ko ka danna okay nan. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes allow. Zai ƙara nuna maka allow, sai ka ƙara danna allow. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna.
Continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da zaka kira ka da shi. So sunan ka zaka sa asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC, a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai shiga account ɗinka ya samu sata mara kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cewa dole zuwa nan sunan naka, in ba wannan sunan ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card, da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunan ka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali, sunan Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana in sunan ka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunan ki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan.
Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa sunana Chizo 12 yadda ka gan shi a rubuce. In kuma ne gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan ka wannan abin na sama kai na ka danna all agree, sai ka zo ƙasa ga na ƙarshe sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama, ka gane? Sai mining. Nan wajen mining ne, in ga dan yatsa na nuna, ka danna mining. Wannan box din guda uku nan ka daddana su, za su dan sama talla, sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account din ga balance din shi na guda 61, 61.2. So nan zaka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙatar ka sa ko sisi, ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba, ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba, a'a, kyauta ne. Tara in kin tara, to zan na miki da zaki cire dalaki, dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Buƙatar ka sa kuɗi, ba ki buƙatar ki sai da kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane?
Ga kuma yadda ake buɗe Interlink.
Ga masu so su buɗe, so ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, za ga yadda ake buɗe Interlink. Kai ma za ka iya yi, kai ma da kake kallo na za ka iya shiga cikin wannan tsarin.
Da zaka shine
Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga waɗannan ne za ku ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa.
Yawa, za ka creating number guda takwas zuwa tara ake so ka sa.
In ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan lamba, sai ka canja wani number. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa, zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan, ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify ɗin fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan, ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi, wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama, wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa, sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba, za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke ba da shi ma 20%. A saman wayarka zaka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, zaka ga wani kofi ya zo wucewa. Wannan kofin ya zo wucewa, ka dangwala shi. Kana taba shi, zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Zai ƙara nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To sai ka dan ja ƙasan wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ga wanda aka rubuta pool. To sai ka taɓa wajen pool ɗin. To sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka kwafi wannan invitation code ɗin, sai ka sa a wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na a rubuta, za ka gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Don haka kai ƙoƙari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abun. America ce ta kawo wannan abun, kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken. Kar ka yarda da abin da nake faɗa hatta sai ka zo ka yi bincike da akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin. Kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekarar.
To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku maida coins ɗin ku ya koma dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.
Ga yanda zaka shiga tsarin dala 50,000 da kuma zuwa kallon World Cup a ƙasar America. Ka kalli wannan bidiyon.
Ga yanda abin yake in kana so kai maka zama ɗaya daga cikin wanda za su samu wannan kuɗin. Da farko ka shiga cikin account ɗinka, kun gani screen wannan na farko, wannan wata na farko. Idan ka shiga cikin account ɗinka na Interlink, wannan abin da suke wuwucewa na saman account ɗinka, so ka jira za ga wannan hoton ya zo wucewa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, so a hoto na biyu zai nuna maka sign in, sai ka danna sign in. Kana yin sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in. So daga nan wadan, so na uku kuma ka duba, so ka ja ƙasan, ka ja saman waya, ka dinga ja, ka ja, daga, ka daga sama, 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 ka daga sama. So idan ka je can daidai nan wadan, kun gani, daidai nan wadan, kun gani, so zaka ɗauki invitation code, ga nawa, zaka yi amfani da nawa, ka sa shi a wajen. In ka sa shi a wajen, sai ka danna mene? Sai ka danna submit. Shikenan abin da zaka yi, ka gama, ka shiga cikin tsarin. Kai ma zaka iya ɗaukar naka invitation code ɗin, ka je ka tura wa wanda ka san cewa yana Interlink, ka ce gashi na, shi ma ya je ya sa. Abin da zaka kenan, ba kuɗi zaka sa ba. Kawai ne ɗauka an ce za a raba kuɗi sai an bada kuɗi. A'a, ba irin wancan abin da ake cutar mutane bane ba. A'a, ko sisi ba za ka sa ba. So zaka iya amfani da invitation code ɗina, zaka iya amfani da kuma na wani wanda ka san yana kusa da kai ko admin ɗinka kuma dai wane ne. So in zaka yi amfani da na wannan, shine code ɗina da zaka sa a wajen. Shikenan abin da zaka yi. In kai wannan, ka shiga cikin tsari. Yauwa, dan haka Allah subhanahu wataala ya bamu sa'a. Yau aka fara, yau 14 ga watan wannan da muke ciki, za a gama dai, za a gama June 13, za a gama 2020. Kun ga wata ɗaya kenan. So Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, kowa sai ya ƙoƙari ya je yi, kuma ka sanar da wanda ka san cewa yana mining na Interlink. Ga masu so su buɗe, so ka kalli wannan bidiyon tun da farko har ƙarshe, za ga yadda ake buɗe Interlink. Kai ma za ka iya yi, kai ma da kake kallo na za ka iya shiga cikin.